To jama'a, akwai babban matsala domin an nemi Belgorod submarine an rasa. Belgorod submarine shine ɗaya daga cikin manyan makaman nukiliya da suke duk duniya wanda yake mallakin ƙasar Rasha. An neme shi an rasa a station ɗin shi a ƙasar Rasha, wanda ya tayar da hankalin mutane da yawa a faɗin duniya. Mutane suna tunanin kamar President Putin ne ya amfani da wannan dama domin ya ɗura wa kowa da kowa ruwa a cikin shi. Idan kun kula, wannan shine description ɗin Belgorod submarine. Masana ilimin kimiyya su ce idan har aka kuskura wannan nukiliyan aka harba shi, wannan Belgorod submarine ɗin daman duk duniya babu kamar shi, domin makaman da suke cikin shi ma ba ma intercontinental ake ce musu, ba ma international ba, intercontinental. Daga Africa ka alal misali Europe zai iya tsallaka ya musu arna, ya musu ta'adi. Idan aka kuskure ya subuce, to zai iya ƙetarowa har Afirka ya saka mana ambaliyar ruwa wanda ake kira da tsunami. Idan ba ku manta ba, na taɓa gaya muku cewa ƙasar Rasha take supplying ɗin sama da kaso 2 bisa ukun gas ɗin da ake amfani da shi a Europe. Har ta kai ta kawo ƙasashen NATO suka haɗa kai suka dinga sanction ɗin Rasha. To ai kuwa uwar bari da suka rasa yadda su Turawa, satukan da suka gabata suka je suka nemi da su buɗe wannan pipe ɗin da ke shigo musu da gas daga cikin Rasha, su ci gaba da siyar gas daga cikin Rasha. Ai ku kafin ka ce mene aka nemi pipe aga pipe.